الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 11 ga watan Shawwal, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 30 ga watan Maris, shekara 2026, shekara ta miladiya. To har yanzu muna kan daura na wannan littafi Ma'rifatu Anwa' Ulum al-Hadith, wanda ya shahara da suna Muqaddimat Ibn Salah, wanda Taqiyuddin Abu Amr Uthman bin Abdurrahman al-Ma'ruf bi Ibn Salah ya wallafa, wanda yake ya ƙaura shekara hijira tana 643. Wannan mustalah hadith ya gini ne akan sanin hadisi ingantacce da kuma rassan wanda yake ba ingantacce ba. Shi ingantaccen shine hadisi al-musnad wanda ke da isnadi. Wannan isnadin kuma yattasilu isnaduhu, ana samun haɗowan isnadin shi bi naqli al-adl ad-dabit an adl ad-dabit, wato wanda ruwaito adili kuma mai haddace abin da ya ruwaito daga wani irin shi ila muntaha, har zuwa ƙarshen shi. Kuma kada ya kasance shaddan, yana da wato ya zama shazi, ya saba ma wanda suka fi shi inganci, wala mu'allalan, ko zama yana da wata illa ɓoye a jikin shi. To a wannan ƙarni na bakwai, mallafi Ibn Salah ya ce qad ta'azzara fi hadhihi al-asar al-istiqlal bi idrak as-sahih bi mujarrad i'tibar al-asanid. Ya ce ya buwaya, bai yiwa yanzu a wannan zamanin nasu mutum ya ce ya kaɗaita kawai da sanin sahihin hadisi don kawai ya kula da isnadin da aka rawaito wannan hadisi. Me dalilin shi? Ya ce li'annahu ma min isnadin min zalik, babu wani isnadi daga wayannan hadisan illa wa najidu fi rijalihi man i'tamada fi riwayatihi ala ma fi kitabi. Sai mun samu daga cikin wanda suka rawaito wannan hadisin wanda yake ya dogara ne akan abin da yake cikin littafin shi inda yake wanda yake ruwaitowa. Sai ce ariyan, wannan ya tsiraita koko ya kaɗaita koko ya wofinta amma yushtaratu fi sahihi, akan abubuwan da aka sharɗanta na hadisi sahihi min hifdhin wa dabtin wal itqan, na cewa a haddace hadisin, wa dabt a tsare shi, wal itqan kuma a kyautata a ƙware a cikin shi. Saboda haka wannan ilimi na ulumul hadith ko mustalah hadith yana koya wa ɗalibi tawadu'i akan abubuwa da zai gani ya karanta na malaman da suka gabata, kuma zai ƙara girmama su, ya san cewa kuma sun yi iyakan ƙoƙarinsu na ƙoƙarin ganin sun tsare wannan amana da Allah ya ɗora a kansu, saɓanin ahlul kitab da Allah ya ba su amanar tsare Taura da Injil ba su tsare ba, amma mu da Allah ya ba mu malamai amanar tsare sunna, to malamai sun yi ƙoƙari sun iya wannan tsare ta. Wannan ilimi ba a niyya da shi domin hanka jayayya da jidali a cikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda Ahmad ya rawaito shi, Tirmidhi ya ce hasanun sahih, kuma Al-Hakim ya ce sahih, sahahahu Hakim wa wafaqahu Az-Zahabi. An Abi Umama, Abi Umama ɗin nan an rawaito daga gare shi, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma dalla qaumun, Mutane, wayansu mutane ba su ɓace ba, ba'da hudan kanu alaihi, bayan wata shirya da suka kasance a kanta, illa utul jadal, sai Allah ya ba su jayayya da jidali. Thumma tala hadhihi al-aya, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, ma darabuhu laka illa jadalan bal hum qaumun khasimun. Wasu baka misali ba da shi sai dan jayayya, domin ko su sun kasance mutane masu husuma. Saboda haka babu jayayya a cikin wannan addini. Kai abin da ka fahimta ka duƙufa da aiki da shi, kakka damu da jayayya mai jayayya. Ba an aiko mu ne mu yi musu da jayayya ba, har dai cikin abin da yake in an auna shi ma bambance-bambancen daga makaruhi sai mustahabbi, makaruhi sai mustahabbi, bambance-bambancen su duka. Allah shirya da mu. Da yanzu muna alƙismu sabi', ismi na bakwai, min aqsami akhdhi wa tahammul, daga cikin wato ɓangarori ko kashi-kashi na riƙe hadisi wa tahammuli da ɗaukan shi da kuma isar da shi, shine alwasiyatu bil kutub. Wannan wasiya ne sheikh zai yi da littafin hadisin da ya ruwaito, ya ce na yi wasiyan wannan littafi a yi riwayar shi. Wasiya ya ce bi an yusi arrawi bi kitabin. Rawi shine sheikh ya ba yi wasiya da bi kitabin, da wani littafi, yarwihi inda mautihi, wato wanda za a ruwaito, za a yi riwayar shi lokacin da yake mutuwa, ko lokacin da ya mutu, aw safarihi, ko lokacin da yake tafiya, zai tafiya ce gashi nan na aje littafi a ruwaito shi, na ba da wasiyan a ruwaito shi cewa abun da na ji ne nima daga wani shehi, li shakhsin, zuwa ga wani mutum. Farwiya an ba'd salaf, an ruwaito daga waɗansu magabata, radiyallahu anhum ta'ala, Allah maɗaukaki yarda da su gaba ɗaya dukansu, annahu jawwaza bi zalika riwayat al-Musa lahu lidhalika an al-Musi ar-rawi. Wa'ansu daga cikin salaf sun ce eh, irin wannan wasiya ya juz, yani jawwaza, sun halattar wanda aka yi wa wasiya, riwayatul Musi, wanda aka yi Musa, wanda aka yi wasiya ya bayar da wannan hadisan da littafin da aka bashi wasiya, wanda ya bashi wasiya ya bayar, shi rawi ya bashi wasiya. In mutum ya baka wasiya cewa na baka wasiya ga littafi na, ka yi ruwaya shi zuwa ga wane ko zuwa ga mutane. To a cikin minas salaf wanda suka ce ya halatta, shi Ibn Salah ya ce wa hadha ba'idun jiddan, wa hadha ba'idun jiddan, wannan yana da nisa ƙwarai ƙwarai da gaske. Wa huwa imma zallatu alimin aw muta'awwil, wannan kuskure ne na malami, ko akwai ta'awili ala annahu arada riwayati ala sabil alwijada, ko yana nufin ya ce ya ba da riwayan nan akan hanya ta wijada. Wijada shine an iske, an riske, allati ya'ti sharhuha. Wijada ɗin nan shine kismi na takwas wanda sharhin shi zai zo insha Allah ta'ala. Sai dai haka yake nufi cewa ya ruwaito shi kan wujada, amma ba wai ya ce ya halatta ya zama hadisi ne muttasil da wasiya ba. Mutum ya wasiyar littafi wacce kuma hadisi muttasil. Amma min salaf wanda suka jawwazu zalika, suka ci haka daidai ne, ya ce wa hadha ba'idun jiddan. Wa qad ihtajja ba'duhum lidhalik, wayansu cikin salaf din sun ba da hujja da yin haka nan, fashabbahahu bi qism al-i'lam, suka ce to ai wannan yana da daidai da wannan qismi na i'lami, cewa sanarwa cewa wannan na riwaya ta ce, wal qismul munawala, da qismi kuma na miƙa hadisai. Wala yasihhu zalika, amma shi ya ce wannan bai inganta. Wa inna liqawli man jawwaza riwayata bi mujarrad al-i'lam, domin ko maganar wanda yake ya halatta ayi riwaya kawai ta hanyar ilami, sanarwa, wal munawala, ko ta hanyar miƙawa, mustanadan, shi yana da wani abu da ya dogara, zakarna, mu ambata a wancan lokacin. La yataqarraru mithluhu, to irin shi bai tabbata ai wannan na wasiya, wala qaribin minhu, haka nan koda kusa da shi bai yi.
A huna a nan, wallahu a'lam. Wato wasiya ba hanya ce ba ta riwayan hadisi muttasil. In ta wisaya ce to munqati, ba muttasil ba. Amma min salaf wanda suka ce ana iya yi akan muttasil ne, shine ya ce wa hadha ba'idun jiddan, kuma ya ce wala yasihhu. So ashe kenan min salaf salaf kuma ko salaf din ma mazhabobi ne daban-daban. So yau in ka zo ka ce mun ana lastu la hanafiya ko la lastu min al-ahnaf wala min al-malikiyya wala min al-hanabila wala min hadha, ana salafi. To ai salaf din su kuma mazahib shatta, mazahib ne shatta. To cikin su wane kake? La ilaha illa wala fitina ce da jahilci ta addinin musulunci. Kuma duk kwanan nan ne a gaban idonmu ne suka fito, ba wai wani abu ne can da ba fa. Kamar yanzu za mu karanta wannan, ba ka ji inda zai ce ga wayansu wai suna wani abu salafiya. Kwanan ne suka kirkiro shi. To har in za ku kirkiro abu kuma ku zo ku raba al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan mustahabbai ko makaruhai, ku raba al'umma kuma ku yinka fasikantar da mutane. Wannan haza laysa alal manhaj, haza fulan wa haza, duka abubuwa kuna zakka kanku, ko kuna yatazayyanuna bima laysa lahum zina. Wata muguwar hanya ce, amma dai yanzu kun ga Allah da ya nuna muku su ko? Shin suna da wani amfani a cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuma sai taimakon wa suke yi? Taimakon Yahudawa. Taimakon Yahudawa. Kuma ana kyautata tsammani. Yau na yi posting inda ISIS manya suna cewa ISIS ɗin nan Yahudawa suka kirkiro shi, yanda kuma suka gane sun nuna duka inda ISIS suka kai hari banda Isra'il. Banda Isra'il sai tsakanin me? Musulmi. Allah ya shirya da mu. To alqismu thamin, kashi ko kisimi na takwas na ƙarshe daga cikin wannan kisimi yanda ake ɗaukan hadisi, na ɗaya yanda ake jin shi, kuma yanda za ake ɗaukan shi, kuma yanda ake talaki a gaya ma wani. Wari ne ma ɗan shashaye kaɗan. Wahiya wannan alwijada, wujada a riske hadisan, a same su daga wajada. Yace wa huwa wahiya, ita wijada ɗin nan masdarun li wajada yajidu. Wajada yajidu sai aka kirkiro, ya ce muwalladun ghairu masmu'un min al-arab. A ce wijada, wajada yajidu wijadatan, Laraba ba san kalmat wijada ba, ba su santa ba. Ruwina anil Mu'afa ibn Zakariya an-Nahrawani, shi ya rasu shekara 390, al'allama malami fil ulum, ya hada ilmumuka da yawa. Annal muwallidina farra'u qawlahum. Al muwallidin shine malamai fuqaha da lugawiyun, sune muwallidun wanda suka zo bayan an kulle ƙofar shigo da wani ma'ana a cikin larabci. Masu lugha arabiya akwai randa suka ce ba'dal jahiliya wa sadrul islam, sadrul kafin hijira, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam na Makka, kafin irin su Salman al-Farisi, su waye ne, su waye ne ajam, Rumi, Suhaib ar-Rumi, da kuma su fara Laraba shiga cikin ajam, lokacin suna da tsintsan larabcin su. To ahlul lugha arabiya suka ce in ka zo muna da baiti shi'irin ko nasar ko wani abu, sai aka ce yaushe aka faɗe shi, sai aka ce ai an faɗe shi ne ba'da fathil islam. Za ce a laysa bi hujja fil lugha. To wannan kalmatu wijada ɗin nan ya ce muwallidin masu fito da kalmar larabci daga ajam, farra'u qawlahum, sun sa wijada ɗin nan fima ukhidha min al-ilmi, abunda ake ɗauka na ilimi, min sahifatin, akan takadda, min gairi sama, wanda yake ba wai jin shi aka yi ba, ilimi na aka ɗauka akan takadda.
Wala ijazatin, kuma ba wai ijaza ba ne wani sheikh ya ce gashi, wala munawalatan aw ijaza, wato wani sheikh ya ce na baka izinin ka ruwaito hadisai na, wala munawalatan, ba kuma ya ba da shi ba ne. Min tafriq al-arab bayna masadiri wajada, ta hanyar yanda Larabawa suke iya cire masdari da yawa da yawa daga kalma ɗaya, littamiz, domin a bambanta bainal ma'ani, tsakanin ma'anoni al-mukhtalifa wanda suke daban-daban. Mana ya'ani qauluhum, in sun ce wajada dallatahu, mutum ya riske abin da ya bace mishi, to za ce wajada wujdanan, ya same shi samu. Masdar na in abun samu ne da ya bace, wujdana ake ce mai ko. Wa matlubahu, in kuma ya samu abin da yake nema, za ce wajada wujudan, masdarin shine wujudan, abin da ke nema, abin da kuma ya bace mishi wujdanan. Wa fil ghadab, in kuma mutum dan wajada ma akwai ya sa yayi hushi, sai a ce mawjidatan, yayi hushi mawjidatan. Wa fil ghina, in kuma abun arziki yayi, sai a ce wajada wujdan. Wa fil hubbi wajdan. To shi kuma da aka zo na wanda ya samu ilimi daga takarda ko littafi, sai a ce za a ce wajada wijadan, wujadatan. Duk wani malami da ya zo duka yau yana magana hadisai, wujadatan yayi, ko ya iske a library ko ya siyo a bookshop. Zo suna muku ko suna barazana, suna wani kamar sun san wani abu, suna cin gyaran magabata. Misalul wijada wa fil hubb wajdan. A'a, ita wajada tana da ma'anoni da yawa. Tana da ma'anan ka samu abin da ya ɓace, ya ɓace, wajada wujdanan. Yana da ma'ana kuma matlub, kana neman abu ka same shi. Kuma yana da ma'anan gabab, yana da ma'anan kuma hub. Wayannan masadir ɗinsu ne. To misalul wijada, mene wijada na istilah? Wanda ke kalmar wijada muwallad, kalma ce aka, kamar yanzu Bahaushe ya ce teburi. Teburin nan kalma ce muwallada daga ina? Daga tebul ko computer, daga computer. To haka wijada muwallada ce. Wa misalu wijada an yaqifa ala kitabi shakhsin fihi ahadithun yarwiha bi khatihi. Wato mutum ya tsaya ko ya samu littafin wani mutum, a cikin shi akwai hadisai, yarwiha, shi mutumin yana ruwaito hadisan nan bi khatihi, da rubutun shi. Walam yalqahu, shi kuma kai mai littafin nan baka taba saduwa da shi ba. Aw laqiyahu, ko kuma ka sadu da shi, lakin lam yasma minhu zalika. Ka sadu da shi amma baka ji ya karanta maka wannan hadisi ba. Allazi wajadahu bi khatti, wanda ka samu littafin shi da rubutun shi. Mu nan bi khatihi ba bukatan bi khatihi, domin na gaya muku littafi da an buga shi kuma an ce Darun Nashir ya buga, ko Darul Arabiyya, ko Darul Andalus, ko wayannan gidajen da kuma ISBN ɗin nan, ko duk alamun cewa yana da masdar ne, ba sai bi khatihi ba. Ka san cewa an yi tahqiqin littafin, an iya jingina shi zuwa ga wanda ya buga shi. Saboda kai in kaga littafi an sa sunan mutum, to ana rinjayar da cewa lalle shine ya rubuta wannan littafi. To shine ya ce wala lahu ko minhu ijaza, kuma baka ji shi ya karanta maka littafin nan ba, kuma bai baka cewa kai je ka riwayo shi ba, wala nahwa, ko wani abu da ya kamata haka. Falahu an yaqula, to yana iya cewa wajadtu bi khatti fulan, na samu da hannun rubutun wane, aw qara'tu bi khatti fulan, ko na karanta da hannun wane, aw fi kitabi fulan, ko littafin wane, bi khatihi, da hannun shi. Bayan ka faɗa da hannun shi, sai ka ce akhbarana fulanun, fulan ibn fulan, fulan ɗan fulan ya ba mu labari. Amma ka faɗa cewa ka same shi ne ko ka karanta shi ne A cikin littafin wane da rubutun shi, wannan da rubutun shi dan a tabbata daga shi ne. Wa yadhkuru shaykhahu, sai ya faɗi shehin da ya karɓo wannan hadisan, wa yasuqu sa'ir al-isnad wal matan, a cikin kuma sai ya koro da sauran isnadi, mutanen da ke cikin isnadi da kuma matanin abin da aka ruwaito. Aw yaqul, ko ya ce wajadtu, na riske ko na samu, aw qara'atu, ko na karanta, bi khatti fulan, da rubutun hannun fulan, an fulan, daga fulan. Wa yadhkuru alladhi haddathahu, ya faɗi wanda ya bashi labari, wa man fawqahu, da wanda ke saman shi na shehun nan shi. Yace hadha alladhi istamarra alaihi al'amal qadiman, to haka dai aiki ya gudana tunda wa hadithin da kuma yanzu. Wa huwa min babil munqati, amma wannan wijada min babil munqati wal mursal, saboda haka ba hadisi ne muttasil ba, saboda haka ba hadisi ne sahihi ba. Ta ina zai iya samun sihanci? Sai in akwai shawahid wa tawabi. Kun gane? Amma in dai wujadatan ne ya samu littafi, ba yadda za a yi, akwai inqita'i. Ghaira annahu akhadha shawban min al-ittisal, sai dai ya ɗauki wani abu kufa na ittisal, bi qawli, da ya ce wajadtu bi khatti fulan, akwai dan alamun ittisal a ciki amma munqati ne. Wa rubbama dallasa ba'duhum, wasu kuma suna iya tadlisi. Fa zakara alladhi wajada khattahu, ya ambaci wanda ya samu shi da rubutun shi, wa qala fi shi an fulan. Ka samu littafi ne da rubutun wannan, cewa da rubutun wani fa a da shine alamun wane ne ya rubuta. Mu kuma yanzu fa nashir Darul Kutub al-Arabiyya sun buga littafi Ibn Taymiyyah a Aqidatul Wasitiyya, ko an buga wannan kaza, ko an buga kaza, ba da khattin shi ba ne, domin matba'a ne ko, amma dai duk da haka baka shakkan cewa wane ne ya rubuta shi. To ya ce ko au wa qala fihi ko an fulan, kaga littafin nan sai kuma kace an fulan, wannan kana ruwaito shi ne daga wane, alhali cikin littafin shi ka gani, sai ka gani nashi ne dan rubutun shi. Au qala fulan, ko kace qala fulan, wa dhalika tadlisun qabih, wannan tadlisu ne ko mai muni, domin ka haɗu da shi, littafin shi ka karanta, sannan zaka ce muna wane ya ce. Eh.
Idan mutum ya ce wane ya ce a cikin littafinsa kaza, nan kuma ba wane ya ce a cikin littafin.
Eh. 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 Ai kai yanzu ba riwaya kake yi ba, ba riwaya kake yi ba game da wancan, hikaya kake yi. Hikaya ba komai, amma riwaya fa babu. An fulan aw qala fulan ko wa zalika tadlisun qabih idza kana bihaythu yuhimu sami'ahu minhu, in ya zama akwai ihami, ka nuna ma mai jin ka kaman kaji ne, alama sabaqa fi nau'in tadlis, akan abin da ya gabata na nau'i na tadlis. Kun san tadlis ne biyu ne, akwai wannan na ihami, sannan kuma akwai na ɓoyewa ma, ka ɓoye wanda ya gaya maka, shi ma tadlis ne. To wajazafa ba'duhum, wasu kuma sun yi gaggawa ko sun yi ganganci. Mujazafa shine ganganci. Wa atlaqa fi irin wannan wujada din, ya samu hadisi cikin littafin mutumin da ya gane nashi ne, kuma ya zo magana sai ce haddathana aw akhbarana, wa antuqila zalika ala fa'ilihi, kuma an yi zargi ga mai yin wani aiki. Wa idza wajada hadithan fi ta'lif shakhsin, in ya samu hadisi cikin muwallafa ko muwallafan wani mutum, walaysa bi khatihi, kuma ba rubutun shi ba ne, falahu an yaqula, to yana iya cewa zakara fulanun aw qala fulanun akhbarana fulanun aw zakara fulanun an fulanin, wa hadha munqati', shi ma wannan duka yankakken hadisi ne, lam ya'khudh shay'an min al-ittisal, wannan ma babu maganan cewa akwai wani kufa ko alamun yayi ittisali, tunda dai littafi ne kace zakara fulan, kamar yadda Imam ka faɗa yanzu, akwai inqita'i a ciki tsakaninka da mai littafi. Wa hadha kulluhu idza wathiqa bi annahu khatt al-mazkur, ana magana ne
Wa hadha kullu
in ya yadda cewa in ya yadda cewa rubutun nan da ya gani a littafin nan Rubutun wanda yake ruwaitowa ne, au kitabu, ko littafin shi ne. Fa in lam yakun kazalika, in bai kasance haka ba, fal yaqul balagani an fulan, sai dai ce ya zo min labari da tabligi an fulan, daga wani, aw wajadtu an fulan, ko na samu daga fulan, aw nahu zalika, ko irin wa'annan min al ibarat na wayansu maganganu haka. Aw liyufsah bil mustanad fihi, ko yufsah, ya bayyana, bil mustanad fihi, da abin da yake akwai sanadi a cikin shi, bi an yaqula ma qalahu ba'du man taqaddama, kaman ya ce abin da wayanda suka gabace mu, ko wayansu daga wanda suka gabace mu suka ce, qara'atu fi kitabi fulanin bi khatihi, na karanta a littafin wane da rubutun shi. Wa akhbarani fulanu annahu bi khatihi, kuma wane ya gaya mun cewa wannan rubutun da rubutun mawallafin ne. Aw yaqulu wajadtu fi kitabin, na samu a cikin wani littafi, zanantu annahu bi khatti fulan, na yi zaton cewa da hannun wane ne ya rubuta shi. Aw fi kitabin zakara kitabuhu annahu fulanun ibn fulan, ko na samu wani littafi, a cikin littafin ya ambata cewa shi wane ne dan wane. Aw fi kitabin qila innahu bi khatti fulan, ko cikin wani littafi an ce da rubutun wane ne. Yace wa idza arada an yanqula min kitabin mansub ila musannif, in yana so kuma ya ɗebo wani abu, yanqula min kitabin mansub, littafin da aka jingina zuwa ga mai mawallafi, wani mawallafi, fala yaqul qala fulan kaza wa kaza, kada ya ce fulan kaza da kaza ya ce, illa idza wasaka bi sihhatin nuskha, sai dan ya tabbata da littafin nan an kwafo shi ne ta hanya wadda ke ana amincewa, bi an qabalaha huwa, akan shi wannan littafin shi yayi muqabala ta huwa au thiqatu ghairihi, ko wani wanda ya amincewa ba shi ba, bi usulin muta'addida, da littattafai asalin wanda aka kwafo su wanda masu yawa kuma, kama nabbahna alaihi fi akhir an-naw' al-awwal, kamar yadda muka tabbatar da shi ko kuma fatakar da shi a nau'i na farko. Wa idza lam yujad zalika, in kuma ba samu haka ba, wa nahwu, da irin haka, falyaqul balagani an fulan annahu zakara kaza wa kaza, ya zo min daga fulan cewa ya ambaci kaza da kaza, aw wajadtu fi nuskhatin min alkitab, ko na samu daga wani kafi na littafin alfulani, littafi kaza na samu, ko ya zo mun, wa ma ashbaha hadha min al-ibara, da irin wannan ibarorin. Saboda haka yau in mun ga littafi an buga shi, an yi ta haƙiƙin shi, mun san ya tabbata, muna da thiƙa cewa wannan littafi wane ne ya rubuta shi, zaka iya cewa qala fulan kaza kaza. Amma in baka tabbata ba, sai ka ce balagani an fulan ya ce kaza kaza. Wa qad tasahamaha aktharu an-nas fi hadhihi al-azman, a wannan zamanukan wato mutane da yawa sun samu sassabci, tasahul da yawa, akthar, mafi yawan mutane, bitlaq al-lafz jazim, su zo su faɗi lafazi, su sake lafazi jazim wanda yake kudurcewa akan abu, fi zalika min ghairi taharrin, yana kudurcewa yaji ba tare da taharrin, wato bibiya ba, wata saboda tabbatarwa. Ko yutali'u ahaduhum kitaban, wannan su zai ga littafi ya karanta, mansuban ila musannif, wanda yake an jingina shi zuwa ga wani mawallafi muayyan, ayyanannen wanda aka san shi, wa yanqulu minhu anhu, kuma ya ruwaito daga wannan littafin cewa daga wannan mutumin ne, min gairi an yasika bi sihhatin nuskha, ba tare da ya tabbatar da wannan kwafin da ya karanta ba ingantacciya ce. Ƙa'ila, yana mai cewa qala fulan kaza wa kaza, aw zakara fulan kaza wa kaza, wa sawab ma qaddamnahu. To inda mutane yanzu suna sassabci game da wannan littafi, ba su tabbatar da masdarin shi ba, kawai sai su ɗauko su ce an ce. To yana ganin wannan akwai sakaci a cikin shi. Fa in kana al-mutali, in ya kasance shi mai karatu aliman fatin, malami ne masani, fatin kuma gashi nan mai basira, bi haisu la yakhfa alaihi fil ghalib, yanda ke bayyuwa ya ɓoye gare shi akan galibin mafi yawan rinjayen abu, wa wadi'ul isqat, wuraren da yake za a samu kalma ta faɗi, aw saqat, ko wani abu, isqat faɗar da kalma, ko wasaqat, ko faɗuwarta, wa ma uhila an jihatihi, da kuma abin da ake wato karkatarwa daga jihar shi, min gairiha, daga wayannan littattafai.
Rajauna, muna fata, an yajuzu lahu itlaqul lafz, muna fata ya kasance ya halatta gare shi ya sake lafazin nan aljazim mai tabbatarwa, fi ma yahkihin min zalika, da abin da yake wato ruwaito shi ko ke ba da labari daga wannan. In dai an san shi ya san inda za a iya kuskure, to babu laifi ya ce eh, qala fulan. Wa ila hadha fi ma ahsibu, to kuma zuwa ga irin wannan abin da nake tsammani ko nake tunane, istarwaha kathirun min al-musannifin, aka samu kwanciyar hankali daga yawa daga cikin masu rubuce-rubuce, fi ma naqalu, da abin da suke ruwaitowa, min kutubin nas, daga littattafan nas mutane. Wato ka karanta littafin mutum, in kai mai ilimi ne mai basira, ka san inda an yi kuskure a wani wuri zaka iya ganewa. Da irin wannan da yawa mutane sai su ɗauko littafi su ce ƙala fulan, ƙala fulan. Wal ilmu inda Allah ta'ala, ilimi yana wurin Allah maɗaukaki. Hadha kulluhu kalamun fi kayfiyati an-naqli bi tariqati al-wujada. Duk abin da ya gabata magana ce game da yanda ake ɗauko ilimi ta hanyar wujada, wato a samu littafi. Kamar yadda na gaya muku, duka wani malami, duka in ya zo ya ce wai shi malamin hadisi ne, bil wujada, bil wujada. Wa amma jawazul amal i'timadan ala ma yuthaqu bihi minhu, to shin yana halatta in kai ɗauko ilimi hadisi bil wujada a dogara i'timad ala ma yuthaqu bihi, jawazul amal, shin kana iya yin aiki, ya halatta kai aiki dogara kawai akan abin da yake ya tabbata an ɗauko daga cikin irin littattafan nan? Faqad ruwina an ba'd al-malikiyya, lalle an rawaito daga wasu malaman Malikiyya, anna mu'zam al-muhaddithin, mafi yawan muhaddisai, wal fuqaha min al-malikiyyin, daga yan Malikiyya, wa ghairihim, da wayansu su, la yarawna al-amala bi zalika, su ba sa ganin ayi aiki da littafi da hadisin da aka rawaito shi wijadatan, sai ya zo musnadan. Kun ga yanzu mazhabin Malik har zuwa nan yau, in ka ɗauko risala kana karantarwa, ta zo ne mutawatiran, ba tambayan ka waye koyar da kai, ba sanad. In ka ɗauko muktasar ya zo mutawatiran, duka mazahib. Shi yasa Ibn Salah inna a wani littafi a fatawi ɗin shi yake, duk wanda ya ce zai bauta Allah da wani ba ɗayan mazhabobin nan ba guda huɗu, yana bauta wa kan shi ne. Domin kana bautawa inda akwai kurakurai, inda babu natsuwa, inda kurakurai za su iya zuwa. Amma wa'annan huɗu sun zo muna ne kamar yadda Qur'ani ya zo muna mutawatiran, dan tawatur yana kore kure. Misali, duk yanda ka so ka liƙa ma Malik ya yi wata fatawa cewa ya an yadda a yi auren mut'a, ba za ka samu ba. Duk yanda kai kana so ka liƙa wa Abu Hanifa cewa auren mut'a ya halatta, ba za ka samu ba. Duk yanda kai haka Ahmad da Shafi'i, domin ilimin ya zo muna mutawatiran daga gare su annahu haramun. Kun gane? Amma za ka iya liƙa wa Ibn Abbas ya ce a yi. To abin da ya zo maka na Ibn Abbas mutawatir ne? Zai ma ƙarya ka mishi. Zai yi ko faɗan ma bai ba. Kun gane bambancin wannan? Allah shirye da mu. To ya ce so saboda haka Malikiya suna cewa ba a yi amfani da shi. Wa huki an Shafi'i, an ruwaito daga Shafi'i, wa ta'ifatin min nuzzari ashabihi, daga ta'i'u, daga wani kuma ɓangare na masu dubi na cikin ɗaliban Shafi'i, jawazul amal bihi, cewa a'a, ana iya aiki da shi. Qultu qata'a ba'd al-muhaqqiqina, shi Ibn Salah ya ce lalle wa'ansu masu haƙiƙi, masu sanin neman gaskiya, min ashabihi, daga ashab mutanen Shafi'i, fi usul al-fiqh, wanda suke usul al-fiqh, sun shine abun da yake wani shi, wato wani irin shi ba shi ba, la yattaji, wato ba zai zama dalili ba, fi asar al-mutaakhira, a wayannan lokuta wayanda suke na baya. Fa innahu law tawaqqafa al-amalu fiha ala riwaya, domin an ce in lalle aiki sai fi yawan abun da ake rawaitowa ta hanyar irin wannan wujada ne, malami ya ga littafi ya ce wane ya ce, ko an ruwaito wannan an fulan an fulan. In an ce ba za a yi ba, to babin aiki da riwaya Aiki da manqul, abin da ake ruwaitowa, zai kulle. Li ta'azzur shartin riwaya, domin ko sharadin riwaya ya buwaya fiha a cikin ta, alama taqaddama fi naw'il awwal, wallahu a'lam, akan yanda ya gabata na farko cewa in babu ittisal abu bai zama ingantacce. Kun ga kenan nan, ku tsaya yanzu zan ɗan muku wani bayani a nan a mawqif a daidai wurin shi. Malikiya sun ce wijada ba ittisali ba ne, kuma la yajuzu al'amalu bihi. Ash-shafi'iyyun sun ce kuma yajuzu al'amal bihi, har wa'ansu nuzzar suka ce ma wa yajibu al'amal bihi. Domin in me dalilin su, in ba mu ce ayi aiki da shi ba, ashe abubuwa da yawa da aka naƙalo ƙofan aiki da su zai me? Zai kulle. Akwai ta magana da ne sai ka daɗe kana karatu zaka gane ta. Malik gara sunna ta kuɓuce akan wurin neman ta bid'a ta shigo. Gara sunna ta kuɓuce akan wurin neman ta bid'a ne ta shigo. Shi kuma Shafi'i babu komai ko bid'a ta shigo in dai an samu sunnar. Kun ga bambancin su ko? Malik ne an zo da madara, ana shakkan shin fitsari ya ɗiga a ciki ko bai ɗiga ba. Sai Malik ya ce kakkasha don wannan ɗigon fitsarin. Sai Shafi ya ce kai, madara ga ta nan, ya za a zubar da madara a banza don ɗan ɗigon fitsari a sha? Kun gane bambancin? To abin da nake so in nuna muku yanzu shine alfarq bainal Malikiyya wa shafi'iyya, bambancin Malikiyya da shafi'iyya, kuma man bana mazhabuhu ala ittiba'i salaf, wa ya gina mazhabin shi akan koyi da magabata, shine as-salafiyya da ake magana. A yanzu nake ba ni zai magana ba, ba zan sa harafi ɗaya nawa ba. Na farko zan fara da shi malam mahaifinmu, Allah ji kanshi. Fi aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a, littafin shi aqidatu sahiha bi muwafaqati, kowa ya same shi ya duba inda zan karanta mishi. Malam yake cewa fa fi ihya'i sunna wa ihmadil bid'a li Sheikh Usman bin Fodiyo. Shi ma ba maganan malam bace, maganan dan Fodiyo ya ɗauko a cikin Ihya ulum, Ihya me, Ihya sunna wa ihmadil bid'a. Fil bab thalith, babi na uku, fi bayan ma warada an sahaba, bayanin abin da ya zo daga sahabbai wa tabi'ina wa tabi'i tabi'ina min bulughihim al-ghaya. Babin da ya ce wayannan mutane guda uku, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'an, sun riske gaya, iyakan ƙurewar fittiba'i sunna, na ƙoƙarin bin sunna, wajtinabil bid'a, kuma sun kai iyakan ƙurewa na gujewa bid'a. Qal fa in qulta, in kace hal ma lahu mustanadin min ash-shar', shin duk abin da yake da sanadi, isnad na shari'a, walam yarid an salaf fi'luhu, hadisi ne Musnad amma ba a san salaf sun aikata shi ba, hal huwa sunnatun aw bid'atun, shin sunna ne ko bid'a? Qultu, shi dan Fodiyo ya ce nace qala Ahmad Zarruq, Ahmad Zarruq malami, fi Umdatul Murid as-Sadiq, qala Malikun, Malik ya ce huwa bid'atun. In an rawaito hadisi aka ce salaf ba su yi aiki da shi ba, Malik ya ce menene? Biɗa. Li'annahum lam yatrukuhu, domin ba su ba aiki da shi ba, illa li'amrin indahum fihi, sai dan wani al'amari a wurinsu a cikin wannan abun da aka rawaito. Fa innahum kanu ahrasan nas, sun fi kowa kwaɗayi alkhair akan alheri, wa a'lamu bis sunna, kuma sun fi kowa sanin sunna. Wa huwa muqtada qawl Ibn Mas'ud, kuma shine abin da Maganar Ibn Mas'ud yake wajabtarwa radiyallahu anhu, iz qala liqaumin, lokacin da ga mutane yazkuruna Allah jama'atan, sun taru suna zikiri tare. Ibn Mas'ud ya ce tallahi laqad ji'tum bi bid'atin zulma ko zulman, lalle kun zo da bid'a mai zalunci. Aw qad fuqtum ashaba Muhammadin alayhi ilman, shin kun bi sahabban manzon Allah ilimi ne? Zakarahu Ibn Hajj fil Madkhal, fanzuru, ku je ku duba Madkhal na Ibn Hajj, za ku ga wannan magana da aka rawaito daga abun nan. Saboda ka wurin Malik in an ruwaito abu amma ba ga mutane na yi ba, yin shi menene? Bid'a. Kamar yanzu an ruwaito sitta Shawwal, amma Malik sai duba malamai ba sa yi, kuma suna tsoron bid'a ne, kuma suna tsoron a haɗa shi da anna. Saboda haka ya ce yawa yakrahuhu, yana kin shi ne dan me? Da annahu me? Da annahu bid'a. Da annahu bid'a. To waqa Dan Fodiyo kuma yake faɗa cikin Ihya, wa qala Shafi'i radiyallahu anhu, Shafi'i kuma Allah ya daɗe shi yake cewa kullu ma lahu mustanidun, duk abin da ke da sanad min ash-shar' daga shari'a, fa laysa bi bid'a, ba bid'a ba ne. Wa in lam ya'mal bihi salaf, ko salaf ba su aiki da shi ba, li'anna tarkahum, domin barin su aiki da wannan lil amal su aiki da shi da aiki bihi, kad yakunu li uzrin, zai yi dan wani uzuri ne qama lahum fil waqti, a lokacin ya tsaya musu uzurin suka bar aiki da shi, aw lima huwa afdalu minhu, ko sun yi wa abin da fi shi alheri sai suka bar wannan. Wala'allahu law balaga jami'ahum, ko da ya zo ba dukkan su la'amala bihi, da wani ya aiki da shi bai zo musu duka ba. Wal ahkam, hukunce hukunce ma'khuzatun min ash-shar', hukunce hukunce daga shari'a ke ɗaukan su, wa qad athbatahu, kuma shari'a ta tabbatar tunda ya zo da sanad. Wa qala, sai Zarruq yake cewa wa ala hadha ikhtilafihim fi hizb al-idara, nan ne aka samu sabanin su a hizb al-idara, mutum ya karanta wannan hizb a ba wannan ya karanta hizb aka wannan ya karanta hizb haka idara. Wa zikr bil jahr, ko kan kai zikiri ana Allahu akbar la ilaha illa Allah nan, wal jam' ko tare kuma, wa du'a da addu'a tare duka kazalik haka. Iz warada fi targhib fihi, ya zo a cikin hadisan targhib na kwadaitarwa, wa lam yarid an salaf fi'luhu, amma salaf ba su aikata shi ba. Wala warada fi kayfiyatihi shay, kuma yanda ake yin shi ba abunda ya zo. Fa qala Shafi'i, sai Shafi'i ya ce sunnatun, sunna ce. Wa qala Malik bid'atun makruha liqiyam shubha, domin akwai shubha. Wannan magana ta tsaya. Saboda haka yau ku fuqaha, tsakanin Malikiyya da Shafi'iyya wace ce salafiyya? Wace ce salafiyya? Malikiyya ko? Masu kiran kansu yanzu salafiyya, manhaji ɗin wa suke bi? Sai kuma su kira kansu ne? To ba su sani ma ba. Jahilai ne murakkabai. Jahilai ne murakkabai, ba san salafiya ba. Ita malikiyan gaba ɗaya an gina ta akan ko hadisi ya zo sai mun ga magabatanmu ya suka yi, in ba su yi ba to mu ma mu bashi. Me yasa? Domin sun bashi dan wani dalili, don sun fi mu son alheri, sun fi mu sanin sunna. Sannan kuma abin da bai zama addini ba a wurinsu to ba zai zama addini ba. Duk shine fa rikicin, shine rikicin. Saboda haka su cire wa kansu sunan salafiya, su ce mu shafi'iyya ne, su ce shafi'iyya ba, amma malikiya ita ce salafiya. Ku duba cikin Risala, wa fi ittiba'i salafus salih, tsiran mu ma sai bin su. Yasa ɗan shafi'iyya, wata mace ta je a Egypt da Libya, ta musulunta, ta koma America ta zama limamiya. Ta zama limamiya.
Me yasa? Ummu Waraka, an samu hadisi Abu Dawud ya rawaito shi cewa Ummu Waraka ta zo ta ce wa Annabi ya samu mu wurin sallah, to tana da wani tsoho yana mata kiran sallah, kuma tana sallah a cikin hadisin da ahli dariha, kuma tana da bayi. Saboda haka aka ɗauka kenan tunda tana yi da ahli dariha akwai bayin a ciki, ko da yake hadisin bai ce akwai maza ba. Saboda haka ya juzu imamatul mar'a a wurin su, domin hadisi ya zo me inganta shi. Shi kuma Malik da aka tambaye shi hal yajuzu imamatul mar'a, ya ce la yajuzu rijalin wala nisa'an, ko mata ba su yi, domin Aisha in tarawih ya zo tana sa Zakwan bawanta yana mata me sallah tana bin shi. In akwai macen da ya kamata ta zama limamiyar mata, wace ce? Sannan kuma duk masallatai da ake ginawa duka a Madina da ƙasashe futuhat, ba taɓa cewa ga masallaci an gina an naɗa limamiya ba. Kun gane? Ani al'amal as-sunna. Saboda haka in Malik ne zai ce to man sabaqakum ya saka mace limamiya, a ce babu, sai ce to ka ku yi. Amma in Shafi'iyya to an samu hadisi Abu wanda ya ce an sa mace ta yi limami, to kusa. Kun gane bambancin? Saboda haka an zo mana da zinari ne, sai wani suka ɗauko azurfa, kai ƙarfe, wani ma ƙarfe ya ce ba azurfa ba. To a kota magana da na yi sai na ji wani cikinsu, Allah ya buɗa mishi zuciya ya fahimci ilimi. In an fara sallah, za ku ga liman ya ce Allahu akbar, sai fara alhamdulillahi rabbil alamin, ko bai cewa Bismillahir rahmanir rahim. Amma inda kana Misra ko ƙasan ɗan Shafi'iyya, da ya ce Allahu akbar zai fara da me? Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, zai fara da bismillahi. Ibn al-Arabi al-Maliki ya rasu shekara 543 a cikin Ahkamul Qur'an. Sunan shi Qari Muhammad bin Abdullah Abu Bakr al-Arabi al-Ma'arifi al-Ishbili al-Maliki. Yace ittafaqa an-nas ala annaha ayatun min kitabillah ta'ala fi surati an-Naml. Bismillahir rahmanir rahim duk kowa yadda tana cikin suratul Naml. Wa innahu min Sulaiman innahu Bismillahir rahmanir rahim. Wa ikhtalafu fi kauniha fi awwal kulli sura. Amma shin kowace sura aya ce? Fa qala Malik wa Abu Hanifa laysat fi awail suwar bi aya. Duk surorin ba aya bace. Wa inna ma hiya istiftah. An yi ne kawai dan a fara a nemi albarkan abun nan. Liyulama biha mubtada'a, dan a san inda aka fara. Wa qala Shafi'i hiya ayatun fi awwal al-Fatiha. Shafi ya ce a'a, Bismillahir rahmanir rahim aya ce ta farkon Fatiha qaulan wahidan, magana ɗaya. Can can bayan al-Ibn Arabi Ahkamul Qur'an ya kawo hujjojin da yake ba haka ba na Shafi'i, sai ya ce wadidna, wannan maganan Ibn Arabi ya ce wadidna anna Shafi'iyya lam yatakallam fi hadhihi al-mas'ala. Nayi fatan, mun yi fatan Shafi'i bai tsoma bakin shi akan wannan mas'alan bismillahi ba. Fa kullu mas'alatin lahu, domin kowace mas'ala da Shafi'i zai kawo lahu, fa fiha ishkalun azim, yana kawo rudani mai girma. Wa narju, muna fata, annan nazira, kai mai karatu, fi kalamina, a maganan mu, fiha, game da bismillahi, sayamhi an qalbihi, maganar mu wato za ta goge daga zuciyar shi, ma asa an yakuna qad sadala min ishkalin bihi, zai yi abin da ya zo wato ya faɗa maka zuciya na samun ishkal da maganar Shafi'i. Muna fata bayanin da muka yi zai goge maka abin da wannan ishkalin, abin da Shafi'i ya faɗa a cikin wannan matsalan Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ne na taɓa yin bayani, shi wani ne ya ji can nesa bai da ilimin abin da aka faɗa ma, bai san inda maganar take ba, sai ya ce gashi can Sheikh Ahmad Gumi yana zagin Shafi'i. Ni nake zagin Shafi'i? Kullum me muke cewa? Wa immatul arba'atul mujtahidin, ba wa mushi addu'a? Kullum muna musu addu'a, ko shi ma yana ma addu'a.
Radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Amma me manhaj ɗin shi da mazhab ɗin shi yana kawo wa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ishkalun azim. Tana kama sunna me mushkila manhaj ɗin. Ko da yake ma Shafi'i shi babban malami ne, duk wayansu maganganun ba shi yake faɗa ba, mabiyan shi ne domin manhaj. Bari ba ku misali. Yau in mutum ya sallah Juma'a ƙarfe 9, Maliki ya bi? Shafi'a ya bi? Eh, Shafi'a ya bi. Domin suna bin me? Hadisin da me? Aiki bai tabbata kan shi ba. Yau ɗin nan an samu malami ya ce ba a yin itikafi sai a masallaci guda uku. Maliki ya bi? Me ya bi? Shafi. Ai in ka ce hadisi shine ai Shafi'iya ce. Ba sai lalle abin da Shafi ya ce idza sahha al-hadith fa huwa shikenan, ku ta saha hawa yana zama mazhabin su. Saboda haka su manyan malamai na masanan sunna sun san mazhabin Shafi'i ya jawo wa sunna, sunna nake magana, ishkalul kabir. In ka ga mutum na julusul istihraha, Maliki ya ce yi? Shafi'iya. In ka ga mutum na ta'ajin, Malikiya ta ce ka yi? To haka nan. Kun fahimta? Saboda haka su ce muna sun zo muna da Shafi'iyya cikin ƙasa alhali akwai Malikiya. Ba za mu yi musu da ku ba, sai mu ce haza mazhab wa haza mazhab. Amma ku laɓe da salaf kuna yaudaran mutane. Sannan kuma kusan wani abu, wallahi nake gaya muku, duk malamin sunna da rikicin da ke faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya, duk malamin sunna da ya tsaya ya ce a goyi bayan Iran, duk malamin sunnan da ya ce a goyi bayan Iran, wallahi shi yake tsare sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin zai gane eh sunna ba addinin ƙarya ba ne, in ta ga gaskiya tana me? Tana bi. Su kuma da suke cewa a zalimai ne ke faɗa su kashe junansu, suke koran mutane daga me? Domin fitran mutum, fitra ko bai da ilimi ya san cewa gaskiya na tare da wayancan. Sai malamin shi zai ce mishi a'a wai azzalimai ne, zai fara shakkan ainihin me sunna. Yau na gani mutane abin da Saudi Arabia ta ɗauka, wai suna maganar Saudi Arabia, mu ba Saudi Arabia muke bautawa ba, Iran muke bautawa, gaskiya muke nema duk da take Allah ya ba mu ikon me binta, ba ruwanmu da wai Iran ko Saudi Arabia. Amma su abin da ya dame su wai duk abin da Saudi Arabia ta yi daidai ne. Shin daidai ne a halatta shan giya? Shin daidai ne a kulle malamai ya amuruna bil qisti minan nas? Shin daidai ne a kawo mawaka? Shin daidai ne ɗan ƙwallo ya fi malami daraja a ƙasa? Shin daidai ne arna su tusa mutane su ce sun canja curriculum, an cire jihadi, an cire kaza? Arnan ne fa suka sa aka yi. Wai duk da haka maimakon mu tsaya mata tsawa mu ce ki fitar da malamai, ki bar la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, mu mata tsawa mu mata fada, wai sai zo suna so su rusa mana sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akan wai su ne ke kare sunna. Ta za ka kare sunna ana ganin barna, kowa ya san barna ne. An ga malami a gidan karuwai, ka ce ya je wa'azi, ya fito yana gyara wando. Kuma wani abu da su. Sannan kuma in har Saudi Arabia yadda take Allah ya dora ta gaskiya, a hankali take lalacewa a gabanmu, to kusan muqallibal qulub, wani suna iya kan zama kan bata, su kuma Allah ya mai da su kan me gaskiya. Ku ga Saddam Hussein, ba'athi, ba ruwansu da addini, haka suka yi kashe malamai. Ni na ga malaman da Saddam ya koro a Saudi Arabia, ya koro su don ba ruwansu da addini. Amma da ya ga uwar bari ƙarshe ta zo, ina ya komawa? Tutan Iraq ya sa Allahu Akbar, kuma ya mutu da me? Kalmar shahada.
Sannan waɗanda suke cewa ba'athi, ilmani, mulhid, kuma da su da fatawarsu ne har yau ake fama da fatawarsu, sun sa kafirai sun mamaye ƙasar mai musulmi. Yasa mu bi a hankali, kai ya kasan yadda zaka kare. Ba kai kake raba aljanna ba, ba kai kake sa mutane wuta ba. Saboda haka ka bi mutane a hankali, ku kira su da husna, ku ba aibanta mutane don suna muku, don ana wa'azi ana magana. Da sun ji gaskiya, sun san gaskiya ce, amma sai su juya maganan su karkatar da ita dan dai su ɓata, wai dan ka addini. Kamar misali ne da suke attacking ɗina, wai dan kan mutane su ji. Wallahi na gaya muku, in mutane ba su ji ni ba suka bi ni, ni ina gode Allah. Ka san me yasa? Domin na sani inda yanzu mutanen Najeriya a ce za su bi abin da nake cewa su fito, to Allah zai ɗauko kuma wata jarabawar da ba za mu iya ɗauka ba. Kun gane? So har gara rabbana la ta'khudh alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Inda duka mun haɗu ɗaya, to abin da Allah zai ɗora muna fa, kaga yanzu su mutanen Iran da suka haɗu ɗaya kuma suka ce kaza suka ce kaza, wa me Allah ya ɗora musu? Su yaƙi wa? Su yaƙi America. Saboda haka ba ni ne fasda bima tu'mal ne kawai na faɗa ne abu wanda yake so ya bi, wanda bai so ya bi, amma waya ina fatan waye kowa sai ya bi ni, la, domin na san in kowa ya bi to akwai kuma matsala. Allah zai ɗora muna abin da kowa za ku iya ba. Allah shirya da mu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ba tambaya ne, ba na tambaya ba.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka lafiya da zaman lafiya. Akwai ɗan uwa ƙani ne ko? Babban wansu su Malam Imam Haruna. Allah ya mishi rasuwa, a gobe za su je ma wajen ta'aziyya ɗin. To Allah ya gafarta masa. Akwai kuma rikici da aka kullo a Jos, wanda duk wanda suke gani sun gani an sa musu kafin na 48 hours. Saboda waɗansu waɗanda ba san su waye ba amma ba musulmai ba ne, sun je suka fara kakkashe mutane, sannan kuma su kuma waɗanda suke anguwan suka fito duk inda suka ga musulmi shi kuma ya su make shi. To wannan ya jawo an kakkashe rayuka da dama, yan acaɓa sun mutu da yawa. To muna addu'a Allah ya zaunar da su lafiya. Wanda suke kawo wannan fitina, ku ga haka akwai turawa a ciki wanda suka zo suna zuga mutane irin da malamin bayani na ISIS, sun zo sun shiga kamar su musulmai ne, suna zuga mutane a je a yi jihadi. To dama abin da su suke yi kenan, suna so dai dole sai sun haɗa faɗa a ƙasar nan. To Allah maɗaukin sarki ya kare hannunsu. Akwai wani bawan Allah da ya ce ya shiga cikin harkan ko business da shauransu kuma ya ci bashi, to yana so malam ya taya shi da addu'a.
Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi iko ya yi abin da ya kamata ya yi. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gida lafiya. Wannan karatu da muke yi, muna roƙon Allah ya sa mu aiki da shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Akwai malam alƙali Murtala Nasir, an masa haihuwa, yaron ya zo da rashin lafiya, kwanta asibiti, yana can yana ta fama da jinyan shi. Muna fama Allah, muna fata Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba uwar lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.